Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwa muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gobe za ki je Kano, ki shirya. Ok, ta ce tana yin juyi da nufin canza direction ɗin kwanciyar. Kamar wadda ta turo text da gangan haka ya gani. Ya tsuke bakinsa yana ƙoƙarin jaddada wa zuciyarsa da gangar jikinsa ba zai yarda su ɓata masa plan ba. Amma kuma sai ya ji shi a karan kansa ya kasa resisting. Bai san sanda ya kai wajen ba, ya dai gan shi tsamo-tsamo a kan gadon. Lafiya? Ta ce tana aro courage domin ta gane Rafiq ɗin ɗan rainin wayo ne, ba kuma za ta yarda ya ci gaba da hakan ba. Kina ji ina miki magana kika yi min banza? Ai shi ne na zo na faɗa miki yadda za ki ji sosai. Ai na ji na ce okay kuma. Bayan nan ban ji ka ce komai ba ai. Saboda hankalinki dai baya wajen. Ba na magana a ji a yi banza da ni, duk wanda ya yi dole ya gamu da punishment ɗina. Tashi ta zaune sosai ta kalle shi sannan ta ce, na gaji da wannan punishment ɗin na babu gaira babu dalili. Ni babu abin da na maka da za ka bani punishment. A lallai ma yarinyar nan kin yi baki oya. Punishment ɗinki shi ne ki min tausa oya. Ya kwanta rubda ciki. Kallon bayan nasa ta yi ta harari bayan kafin ta sauka daga kan gadon. Na gano wayonka ai. Ta ce tana zuwa bedside slip, tana mai zira bedside slippers ɗin da ke ajiye a wajen. Wayon me? Kin zo kin min ko kuwa? Gaba ta yi tana tura baki ta yi ficewarta daga ɗakin. Kunya ta baibaye Rafiq. Ya rasa ta inda zai fara kare kansa. Ƙarara ya nuna zalamarsa duk kuwa da yadda yake ta ƙoƙarin tsare gida. Tashi ya da ƙyar ya fito bayan ya leƙo da kansa ya ga ba ta falon, saɗaf-saɗaf ya wuce zuwa ɗayan bedroom ɗin. Yana shiga ya yi saurin saka key yana sauke ajiyar zuciya. Good night. Da sauri ya juyo ya ganta kwance a kan gadon. Ta lulluɓa da bargo har saman kanta, kamar ya nutse haka ya ji. Amma da yake namiji ne sai ya fuske ya ce, kin san ba na sharing gadona ko? Ka koma ɗayan ɗakin, ni a nan zan kwana. Harshensa ya haɗa da saman bakinsa ya ba da sautin da ke nuna irin zaki bayani ɗin nan. Ya haye gadon ya janyo bargon ya shige ciki sannan ya jawo ta da ƙarfin gaske ya haɗe ta da jikinsa. Ƙara ta yi saboda yadda ta ji matsar. Ba za ki maida ni wani gara ba wallahi. Ai ko ma wayen na yi ba laifi ne ba tunda ai na biya, ba kyauta ba ne ba. Then stop beating around the bush, pretending da wasu punishment da ba su da tushe. Mamaki yake yadda take maida masa magana haka kai tsaye, haka shi ɗin ma mamakin kansa da kansa yake da yake magana haka. Juyo ta ya yi suna facing juna, hancinsa ya shiga goga mata a saman fuskarta. Yana yawo da shi ko'ina. Cikin wani salo ya yi magana cikin muryarsa da ta fara disashewa ya ce, you have changed me a lot. Sai ya shiru ya kasa ƙarasawa. Jira take ta ji me zai ce, ta yi tsam tana kallon ƙwayar idonsa, girgiza kai ya yi ya juyar da kansa. Sai kuma ya juyo ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Good night, Rafish. A tare suka shirya washegari. Suka fito zuwa wajen motoci, ya nuna mata wadda za ta shiga, ta shiga ta zauna sannan ya zagaya ta ɗayan gefen ya shigo. Ya jawo ta jikinsa ya matse, ya yi mata peck a kumatu sannan ya ce, zan je Maiduguri. Idan na dawo zan zo na same ki a Kano, daga nan sai mu wuce Lagos domin ina da ayyuka da yawa. Ki gaida min da Hajja sosai da sosai and take care of yourself. Kin ji? Ki kula da kanki. Eat and have a lot of sleep. Idan muka koma Lagos, Ya kaɗa hannunsa. Za ki gane waye RS da kike jin labarinsa. Dariya ya bata sosai ta shiga yi, yana kallon ta yana admiring ɗinta. Sai da ta tsagaita ne sannan ya saki hannunta ya fita daga motar yana ɗaga mata hannu. Sanda motocin suka gama ficewa baki ɗaya sannan ya shiga tasa, su ma suka ja suka ɗauki hanya. Isarsu kenan tafkeken gate ɗin ya buɗe, gaba ɗaya babu kowa, sai dai alamu sun nuna da remote aka buɗe shi. Kuma wanda ya buɗe ɗin ya ga zuwansu.
Kutsa kai motarsu ta yi, Rafiq na ƙarewa ko'ina na gidan kallo. Yana ƙoƙarin ɗaukar komai a ƙwaƙwalwarsa, ko da hakan na nufin sun shiga trap ne, shi ya sa ma bai yarda ya sake dawowa shi kaɗai da su Sa'id ba, sai da ya taho da securities masu yawa. Suka rarrabu suna jiran wani abu su yi alarming ɗinsu. Motarsu na gama parking wasu samari suka fito suka yi musu iso zuwa guest room ɗin gidan. Suka fito suka bar su a ciki. Lokaci ya yi ta tafiya babu wanda yake shigowa har sai da ranshi ya soma ɓaci da kalar wulaƙancin Khalid ɗin. Miƙewa ya yi da nufin barin ɗakin ya yi ma su Sa'id nuni da su tashi kawai. Sai ya ji an buɗe wata ƙofa da ke bayan labulen da ba su ma lura da ƙofa ce a wajen ba. Ya tsaya da nufin ganin waye. Gwiwarsa ce ya ji ta yi wani irin sagewa. Ya kasa furta kalma ɗaya sai jawo su yake daga maƙogwaronsa zuwa bakinsa amma sun kasa fitowa. Da ƙyar kamar wanda aka yi wa asiri ya kuma sake shi ya ce, "Ammi." Tarba ta musamman Hajjo ta yi mata, haka nan ta ji tana ƙaunar tsohuwar. Tana ƙaunar tsohuwar da wasu ɗabi'u nata da suka yi mata kama da na wadda ta sani. Hira ta yi ta janta da shi bayan ta gama kwasar gara girki mai daɗi. Sallah ce kawai take ɗaga su su dawo su ci gaba da hirar. Wanda Hajjo ke ba ta labarin rayuwar da ita kuma tana dariya. Idan abin dariya ne, idan kuma na tausayi ne ta tausaya, har dare suna abu ɗaya. Kira mata Mimu ta yi suka gaisa. Hakan ya yi mata daɗi domin tun da Mimun ta tafi sau ɗaya suka yi magana, shi ma tana asibiti ne. Bayan sun gama hirar, Hajjo ta yi bacci ne ta zo kwanciya ta yi juyi tana tunanin Rafiq ɗin, da ƙyar bacci ɓarawo ya sace ta. Bayan ta rungume filo a ƙirjinta. Da safe bayan ta shirya, Hajjo ta ce direba na jiranta zai kai ta gidan Muktar Ma'aji. Rafiq ne ya ce ya kai ta idan sun zo. Sosai ta ji daɗi, ko ba komai idan ta je za ta yi wa Daddy maganar WAEC ɗinta. Domin tana nan da burinta na karatu mai zurfi. Kayan da ta saka ta cire ta saka wasu da suka fi su kyau. Ta shafa powder ta saka wet lips ta ɗauki shoe and bag da ya dace da kalar kayan ta saka. Ta fito sosai kamar ba ita ba. Sallama ta yi wa Hajjan sannan ta fito ta samu direba na jiranta. Da wasu motocin biyu shiga ta ya ja suka ɗauki hanya. Yana gama waya da Rafiq ya kira Papa ya sanar da shi zuwan Aisha a gobe. Zai kuma yi ƙoƙarin ganin ta zo gidansa washegarin da ta zo garin. Haka kuwa aka yi, domin ya san babu abin da zai tambayi Rafiq ɗin ya ƙi yi masa. Suna isa ta tarar da motar ma'ajin a harabar gidan, hakan ya ƙara sa ta jin daɗi domin tana saka shi a jerin mutanen da suke son ta suke kuma son ci gabanta. Ya taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwarta domin ya ɗauke ta a lokacin da take tunanin rayuwa ta ƙare mata baki ɗaya. Falon gidan shiru kamar yadda ta san shi domin dama can Hajiya Batul ɗin koyaushe tana sama kamar tsuntsuwa. Su kuma suna ɗakinsu kowa riƙe da waya ana faman dannawa. Kai tsaye ta wuce ɗakin nasu ta yi knocking tana gyara zaman belt ɗin nata da yake zamewa daga kafaɗarta. Hanan ce ta tashi bayan ta ajiye littafin hannunta ta buɗe ƙofar. Mamakin ganin Aishan da wani mugun sauyi da ta samu da wani irin fresh da skin ɗinta ya yi, ya ɗaure mata kai har ta kasa yi mata magana. "Janan," Aishan ta kira sunanta ganin yadda take kallon ta kamar bata san ta ba. "Hanan, zo ki ga Mufida, don Allah zo ki ganta." "Wow, wai dama haka ta canza? Kai jama'a." Hanan da ke kwance ta ɗaga ƙafarta sama ta taso da sauri har tana tuntuɓe da robar Pringles. Tsaki ta ja ta koma da sauri tana jin haushin yarfin da Janan ta yi musu kamar bata taɓa ganin skin irin na Aishan ba. Amma ji yadda ta wani koɗa ta. Shigowa ciki suka yi, Janan na mata hirar yaushe gamo, ita ko Hanan ta haɗe rai ta yi kicin-kicin da fuska, ƙarshe ma tashi ta yi ta bar musu ɗakin zuwa ɗakin mom ɗin tasu domin sanar da ita zuwan Aisha. Sake kira ya yi suka yi magana kafin ya ajiye wayar ya sauko zuwa falon ƙasan. Yana duba agogon hannunsa. Nan da mintuna 30 za su ƙaraso, don haka dole ya yi yadda zai yi ya fita da ita daga gidan. Samun su da Hanan ta yi yanzun tana kuka a kan zuwan Aisha ya ƙara ƙeƙasar da shi. Ya ji da gaske zai iya yin komai a kan 'yar tasa. Fitowa ta yi, Janan ta rako ta da niyyar su gaisa, ya tare ta da farin ciki da murna. Hakan ke ƙara sawa take sake ƙaunarsa domin yadda yake nuna mata so.
Ya jiki ya sake yi mata, sannan ita kuma ta sako masa maganar exam ɗinta. Hakan ya ba shi damar samun hanyar da yake ganin za ta ɓulle da shi. Kiranta Janan ta zo ta yi bayan ta fita ta bar ta da niyyar ɗauko mata ruwa. Tare da Daddy ta yi a falon ya ce ta kira masa Aishan, shi ne ta dawo ta kiran nata ba tare da ta ɗauko ruwan ba. A tare suka jero, Aishan na murna domin dama tana son ganin nasa tun da ta zo. Yana zaune hannunsa riƙe da wayarsa yana kallon sa har suka ƙaraso, ta zube a ƙasa cikin girmamawa ta ce, "Barka da gida Daddy, ina wuni?" "Lafiya lau Aisha, kuna lafiya ko?" "Alhamdulillah Daddy, ya jikin naki?" "Na so zuwa can ɗin Allah bai nufa ba. Da sauƙi, na samu sauƙi, na gode, Allah ya ƙara girma." "To amin, Allah ya ƙara kiyayewa, amin. Daddy, dama maganar WAEC ɗin da dai kin ga kin tuna min, na manta gaba ɗaya. Taso tunda ba yanzun direban naki zai dawo ɗaukar ki ba." Tashi ta yi. Janan ta ce, "Daddy, ni ma na zo." "A'a, yanzun za mu dawo. Za ta cike wasu takardu ne, idan ya so sai a fara processing mata admission." "Okay." Ta ce tana komawa ta zauna. "Idan Mommy ta sako ki ce na zo, idan na dawo sai na je na gaishe ta." Ta yi ƙasa da murya. "Okay." Janan ɗin ta ce. Fitowa Hanan ta yi ta zauna tana satar kallon Aisha, sai kuma ta taɓe baki. Ta ƙaro volume ɗin TV tana miƙewa sosai. Fita Aishan dai ta tarar da Daddy ya shiga mota, ya nuna mata ɗayar motar ta shiga. Direba ya ja suka fita daga gidan. Kasancewar glass ɗin motar baƙi ne sosai ya hana ta fuskantar yanayin inda suke tafiya. Sun ɗan yi tafiya a cikin garin sosai kafin su sauka wata unguwa da take da ƙarancin gidaje tsilli-tsilli. Ɗaga kanta ta yi tana mamakin abin da ya kawo su wajen. Sai kuma ta share tunanin, ta bar shi a matsayin abu Daddyn zai karɓa ƙila. A wani ƙofar gida suka tsaya wanda ya kasance shi kaɗai ne a wajen, sai shuke-shuke da suka cika wajen. Alamar ba kasafai ake bin wajen ba. Motar da Daddy ke ciki ce ta fara tsayawa, sai su ma tasu ta tsaya. Ba ta fito ba dai tana kallon sanda Daddy ya fito. Ya taho zuwa motar da take, buɗe mata ƙofar ya yi, ya matsa baya, "Fito Aisha." Ba musu ta fito, ya nuna mata gidan da hannu sannan ya ce, "Ki shiga ciki ki jira ni. Mai gidan zai fito za mu yi wata magana ne, kar ki ta zama a mota, shiga ku gaisa da matar gidan." To ta ce kanta tsaye ta nufi gidan zuciyarta fes ba tare da tunanin komai ba. Da sallama ta shiga gidan da ya sake mata kama da tsohon gidan da aka bar shi ba a amfani da shi. Domin har cikin gidan ma duk ciyayi, duk shukoki ne ta ko'ina. Sallama ta ci gaba da rabkawa tana sake shiga ciki sosai. Amsawa ta ji an yi can ciki, ta nufi inda ta jiyo amsar, tana tafe tana tunanin abin da zai kawo Daddy wajen mutum irin wannan mai gidan. Kicibis suka yi da shi, tsoho ne domin tsufan ya fara nunawa a jikinsa duk da ba wai sosai ba. A dire yake, ba za ka gane wani nakasu ko lalura a tattare da shi ba, sai dai yana jingine ne da wani sanda da ya zama kamar madogararsa. Risinawa ta yi har ƙasa cikin ladabi ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya lau." Ya amsa yana ƙara mata kallon ƙurilla wanda har ta ji ta tsargu da yanayin kallon. "Hajiyan tana ciki Baba?" Ta ce ganin ya tsare ta da ido. "I, tana ciki, shiga." Ya ce yana yin gaba, wucewa ta yi zuwa ƙofar ta tura tana sake kwaɗa sallama. "Bismillah, shigo mana." Shiga ta yi ta zauna a gefen kujera, sai ga matar ta fito, ta ɗan zamo ta gaida ta, ta amsa sannan ta zauna tana kallon ta kamar yadda tsohon ya mata. "Ya gida, ya aiki?" Ta sako tambayar bayan shiru da ya mamaye su. "Alhamdulillah wallahi." Aishan ta amsa tana wasa da ƙarfen jikin 'yar madaidaiciyar jakar hannunta. "Bari na kawo miki ruwa." Ta tashi ta shiga ciki. Jim kaɗan ta fito ɗauke da ruwa ta ajiye wa Aisha. "Bismillah, babu dai na roba ko fiya wata. Abinka da talakawa, a yi haƙuri." "La haba mama, babu komai, wannan ɗin ma ya yi. Kin san ku masu kuɗi ba kwa shan ruwa idan ba na leda ba ko fiya wata. Mu kam kin ga yanayin ai, ina za mu ga ruwan roba. Ai duk ruwa ruwa ne kawai mama, in dai zai yi amfanin da ya kamata shi kenan." "Haka ne, kina da hankali da tunani. Na gode," ta ce tana ɗaukar kofin.
Duk da masifar ƙyanƙyaminta haka ta kafa ruwan a bakinta bayan ta yi bismillah ta sha ta ajiye tana ƙoƙarin danne zuciyarta da ke wani irin tashi saboda wani wari da ta ji ya bugi hancinta. A hankali a hankali ta soma ganin ɗakin na juya mata, ta dafe kanta ta rintse ido. Kafin ta sake wani yunƙuri ta faɗi a wajen ba tare da ta sake sanin inda kanta yake ba. Ɗaga ta tai ta maida ita saman kujerar tana janye mayafinta. A tsaye yake yana kallon gate ɗin gidan, ya haɗa hannayensa a bayansa yana jiran reply ɗinsa. Ya yi haƙurin bin sa kwana ukun ta cika, ba zai ɗauki wani excuse ba kuma. Ƙarar da wayarsa ta yi ya sa ya kalla, ya yi saurin ɗagawa yana maƙale wayar a kunnensa. Kai kaɗai za ka shigo, sai su jira ka a compound ɗin gidan. Kashe kiran ya yi a hankali gate ɗin ya shiga zugewa har ya gama buɗewa baki ɗaya. Babu kowa a wajen, alamar da remote aka buɗe shi. Ajiyar zuciya ya sauke ya kalli Sa'id Emmanuel da Mudan da ke tsaye bayansa ya ce, ku jira ni a harabar gidan, zan shiga ciki. Ok oga. A tsaye ya gan shi jikin wata matattakalar bene ya riƙe ƙarfen yana sanye da riga da short iyakar gwiwarsa, ba shi da maraba da shi ta fuskar kama, zubi da komai ma. Wani abu ya taso ya daki Rafiq ɗin a ƙirjinsa. A duniya bai taɓa tunanin akwai irin wannan kamannin ba. Domin da farko ya ɗauka kawai ya yi amfani da fuska ce irin tashi saboda cimma manufa. Amma kuma ganin da ya masa a zahiri yanzu ya sake saka shi a cikin tsananin ruɗani, domin dai shi da kansa bai ga wani bambanci tsakaninsu ba, balle har ya iya bambance wane ne shi a ciki. Kallon juna suke, sai dai kallon Rafiq ya sha bamban da wanda Khalid ɗin ke masa. Khalid Abdallah Sarina, ko ka kira ni da Khalid Muhammad Irfan. Ya miƙa hannunsa alamar su yi musabaha, kasa miƙa hannu Rafiq ɗin ya yi, ya coge ya ce, waye kai? Me yasa kake kama da ni? Murmushi Khalid ɗin ya yi ya maida hannunsa baya yana takowa wajen da Rafiq ɗin ke tsaye. Ya ja hannunsa ya saka cikin nasa sannan ya ce, ba fa ghost ba ne, mutum ne kamar kai kuma mai kama da kai. Wannan ɗin na ɗaya daga cikin hikimar Ubangiji. Ya aka yi hakan ta kasance bayan na san ba ni da wani ɗan uwa makusanci bayan Mimi da har za a same shi da irin kamanni na haka? Kamanni da suka fi a kira mu da twins, twins ɗin ma identical wanda ba kowa ke iya bambancewa ba. Hakan ne ya kasance ai, ni kaina na yi mamaki ranar da na san ina da wani daban mai kama da ni matuƙa. Na yi ta tunanin yadda zan gan ka, na yi ta hasashen yanayin da zan gan ka. Ranar da na fara ganin ka a ranar na ƙara girgiza da hikimomin Ubangiji, domin dai babu mai yi ko mai iyawa sai shi kaɗai. Idan na fuskance ka, kana nufin haka yake Rafiq, tsawon lokaci na ɗauka ina gadin rayuwarka da mahaifinmu da kuma ta mahaifiyarmu. Na yi koyi da abubuwa da yawa dangane da rayuwarka domin kana da zuciya mai kyau kuma kana da matuƙar haƙuri. Sai dai na yi watsi da abin da na koya a tattare da kai a lokacin da na yarda cewa hanyar da muka ɗauka ba mai ɓullewa ba ce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa.